Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne hankalinmu zai fi karkata, kuma nan ne za muka bayanai dangane da abubuwa da ke faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Dan magana ta gaskiya shine fa a halin yanzu kasuwan ta ɗauki ɗumi, dan an riga an shiga kwanakin ƙarshe na kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokaci da nake maka wannan bayani ma, na san akwai watakila wasu ƙarin labarai wanda ban kwaso ba, saboda ana tafiya ne kawai labaran suna fitowa ko da yaushe, kowane minti akwai sabon labari da za gani dangane da wani abu da yake faruwa. Amma na iya ƙoƙari na baka bayani yanda za ka samu cikakken bayanin abin da yake faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa cikin awanni 24 da suka gabata. A daidai wannan lokaci dai za mu dangana birnin Barcelona, za mu je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, za mu shiga Manchester City, har ma da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda har yanzu fa asusun Todd Boehly yana nan yana ci gaba da aiki a daidai wannan lokaci, inda ƙungiyar ta Chelsea take ci gaba da cefane a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokaci dai, ba tare da ɓata lokaci ba, mu dangana cikin shirin fara tattaunawa baki ɗaya daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda a nan ne za mu fara taɓa alli. Amma kafin sannan, kamar da ka sani, a ranar Alhamis ne ake sa ran cewar za a fidda jadawalin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wato jadawalin wasanni da za a fafata wasannin rukuni baki ɗaya. Ana sa ran da za a yi bikin rarrabe wannan jadawali ne a ranar Alhamis, kamar yadda hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta tabbatar. Za a yi wannan biki inda a nan za a tabbatar da ɗan wasan da ya lashe gwarzon ɗan wasa a gasar ta cin kofin zakaru, kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda a kowane shekara ake bayarwa. Kamar yadda ka sani dai, dan wasa Kevin De Bruyne da Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City su ne za su yi fafutukan neman lashe wannan kyauta tare da Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami a daidai wannan lokaci, wanda ya taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Duk a nan za a ba da kyautan gwarzon dan wasa na hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai din UEFA karan kanta, da kuma biki da za a yi na rarrabe jadawalin wato wasannin rukuni baki ɗaya. Tuni je mutane suka fara bayyana jerin kungiyoyi da suke so su fuskanta. Magoya bayan Real Madrid suna nasu furcin, Manchester United suna nan suna yi, magoya bayan Chelsea, ashe Chelsea ba sa gasar cin kofin zakaru, na manta, ba sa ma gasar cin kofin Europa, ba sa Conference League, Chelsea ba sa komai a wannan kakan. To ga su dai a gasar cin kofin Premier, nan ne kaɗai za mu ci gaba da kallon su. Amma Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Arsenal kuma ta dawo. Arsenal tana cikin wannan jadawali baki ɗaya. Kazalika ma ba Liverpool a gasar cin kofin zakaru a wannan karan, sai Newcastle United. Liverpool gasar cin kofin Europa nan ne hankalinsu zai karkata, kuma kamar yadda mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana a ƙarshen kakar ta gabata, za su tabbatar da cewa sun mayar da wannan gasa nasu baki ɗaya. Dama idan ka fi ƙarfin gasa, musamman a nahiyar Turai irin waɗannan gasanni, to lashe gasar ne zai tabbatar wa duniya cewa eh, ka fi ƙarfin gasa. Za ne mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a jadawalin da za a fidda na gasar cin kofin zakarun a daidai wannan lokaci, kamar yadda za mu jira mu gani. Amma dai magoya bayan Barcelona, za mu jira mu ga jerin kungiyoyi da za a haɗa ku da su don kakan wasa biyu a jere. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ta Barcelona tana adabo na gasar cin kofin zakaru tun a wasannin rukuni kafin a kai ga ko ina ma. A daidai wannan lokaci za mu gani yadda abin zai kasance. Mu dangana cikin tattaunawar gabaki ɗaya, tunda a Barcelona muke, mu makale a nan. Joao Felix shine dan wasan da hankalin Barcelona ya karkata akai baki ɗaya a halin yanzu, kuma tana yunkuri na ganin ta ce fanar da 'yan wasa. Bayanai dai sun tabbatar da cewar dan wasa Joao Felix, Barcelona tana nan tana aiki tukuru don ganin ta kammala cefano shi kafin a rufe kasuwar musanyar 'yan wasa. An bayyana cewar aiki fa yana nan yana tafiya. Ƙungiyar ta dukufa ka'in da na'in na ganin cewar ba a kulle wannan kasuwa ba tare da ta mallaki dan wasa Joao Felix ba. Tattauna an bayyana cewa tana gudana tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, duka dai don a samu matsaya dangane da dan wasa Joao Felix a daidai wannan gabar. Bayanan da suka fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid din, kamar yadda ka sani, sun tabbatar da cewa dan wasan a daidai wannan lokaci hankalinsa ya karkata ga ƙungiyar ta Barcelona tun baya da ya tabbatar da aniyarsa na murza leda a ƙungiyar. Amma sai dai matsaloli na kuɗi da Barcelona take fuskanta shine babban kuma baya a cikin wannan al'amari. Amma bayanan sun tabbatar da cewar mahukunta a Barcelona suna zaune a halin yanzu suna yin duk iyayensu don ganin sun fito da hanyoyi wa Barcelona ta ɗauki Joao Felix ko da na aro ne a matsayin kakan wasa guda kafin a shekara ta 2024 ta kammala ɗaukansa a hukumance, kamar yadda bayanan da suka fito daga Barcelona suka tabbatar. Amma ba abin da ya bani mamaki ba kenan, sai da na ga bayanin da ke nuna cewar Barcelona a halin yanzu ba za ta iya tabbatar da kammala ɗaukan Joao Felix ba ma tukunna. Joao Cancelo kai afuwan, kasan sunayen nasu duk iri ɗaya ne.
João Felix, João duk 'yan ƙasar Portugal. To João Cancelo nake magana halin yanzu. Barcelona ba za ta iya tabbatar da kammala ɗaukan João Felix ba a daidai wannan João Cancelo. Sai a hankali. Barcelona ba za ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa João Cancelo ba a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar, saboda matsalolin da ke fuskanta duka na wannan rashin kuɗi da kuma dokoki na wato da take fuskanta na financial fair play, kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda doka ne wanda baka isa ga tsallaka ta ba. Duk da cewar Barcelona tana sane da cewar ba za a ƙara bincikanta dangane da wannan al'amari ba sai bayan shekaru 3, sai zuwa 2026. Bayanan dai sun nuna cewar João Felix a daidai wannan lokaci abin da ya hana Barcelona da tabbatar da kammala ɗaukansa kenan a halin yanzu, shi yasa ka ji shiru har yanzu, inda bayanan suka nuna cewar ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci tana iya ƙoƙarin ta na ganin ta kawo sauye-sauye a cikin ƙungiyar don ganin ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. An bayyana cewar ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci yunkurinta na farko shine ta cefanar da 'yan wasa, kuma ɗan wasa Ansu Fati bisa ga dukkan alamu fa zai adabo da ƙungiyar ta Barcelona, dan bayanan da suka fito sun nuna cewar jawo ɗan wasa Ansu Fati a halin yanzu akwai tattaunawa da ke gudana tsakanin Tottenham da Barcelona dan ganin an ba da aransa na kakan wasa guda zuwa watan Yunin shekara ta 2024 kamar yadda bayanan suka nuna. Chelsea tana nan tana kallon dan wasa João Felix duk da cewar tattaunawa tana gudana tsakanin Barcelona da ƙungiyar ta Tottenham dangane da makomansa. Amma bayanan sun nuna cewar dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana buƙatar Tottenham ta biya kuɗaɗen albashin ɗan wasa Ansu Fati baki ɗaya, shi yasa har yanzu ake ta kai kawo dangane da wato wannan ɗan wasa. An bayyana cewar dai Ansu Fati tuni ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ganin yana sanya adabo da ƙungiyar, kuma shi yasa ma ƙungiyar take tattauna da Tottenham dan ganin ta ba ɗan wasan abin da yake buƙata. Bayanan da suka fito daga sassa ma dai sun bayyana cewar Arsenal tana kallon wannan ɗan wasa yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin Chelsea, tsakanin Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico da Barcelona. Kai na yi zafi ne ba, sai a hankali abubuwan da ka ganda ka san a gajiye nake wallahi. Allah dai ya kyauta. Mu tsallake bayanai dangane da Ansu Fati a daidai wannan lokaci, amma har yanzu a Barcelona bayanai sun nuna cewa Clement Lenglet shi ma dan wasa ne wanda ƙungiyar ta Barcelona take tattauna da Sevilla don ganin ta ci fanar da shi a matsayin aro. Amma su rahotanni sun nuna cewa Aston Villa ta sha gaban ƙungiyar ta Sevilla, inda a halin yanzu ake dakon bayani daga hannun Aston Villa ta kammala ɗaukar wannan dan wasa wanda ake sa ran nan ba da jima ba zai dangana ƙasar Ingila don ganin ya kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Aston Villa a daidai wannan kabar. Idan baka manta ba, dan wasa Clement Lenglet ya murzali da ƙungiyar ƙwallon fita Tottenham ne a kakar ta gabata. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na Clement Lenglet. A birnin Madrid har yanzu ba wani labari, ba wani sabon bayani. Bayanin guda ɗaya shine dai har yanzu ana matakin da ake, musamman ma dangane da Kylian Mbappe, kamar yadda Fabrizio Romano ya faɗa. Ya bayyana cewar babu wani bayani har yanzu da ya sauya, har yanzu Madrid ba ta yi ba, har yanzu Kylian Mbappe akwai maslaha tsakaninsa da PSG, shi yasa dan wasan ya yake ci gaba da murzali da ƙungiyar saboda ya riga da ya tabbatar da cewa yana nan a ƙungiyar a daidai wannan lokaci, shi yasa ƙungiyar ta sa maza ya dawo ci gaba da murzali da. Har yanzu dai shiru kake ji. Bayani ma da ya fito a baya bayan nan na cewar Real Madrid tana yunkurin cefano Anthony Martial daga Manchester United akan kuɗi fam miliyan 13, shi ma bayanin yadda kasan an watsa masa ruwan sanyi. Babu wani sabon al'amari da ya fito dangane da ɗan wasa Anthony Martial da ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance wa Madrid a 'yan awannin da suka rage kafin rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Tun da mun leƙa Manchester United mun tabo Anthony Martial, mu dangana birnin na Manchester a daidai wannan gabar. Bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu tana nan tana ci gaba da tattaunawa da jerin kungiyoyi kama daga Real Sociedad da ma sauran kungiyoyi da ke neman ɗaukan ɗan wasa Donny van de Beek. A halin yanzu dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lorient ne ta kulle yarjejeniya da Manchester United don ganin ta kammala ɗaukan ɗan wasa Donny van de Beek. Amma abin da ya rage shine dole van de Beek ya kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta Lorient kafin ɗan wasa van de Beek ya dangana ya kuma zama mallakin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun nuna cewar ɗan wasa Van de Beek har yanzu yarjejeniya bata kullu ba, kuma abin da ma yasa bai dangana Real Sociedad ba kenan. Amma Real Sociedad din an bayyana cewar za ta ƙara motsi sau ɗaya kafin rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa don ganin ta yunkurin cefano Donny van de Beek. Har yanzu dai Babu wani bayani da ya fito na cewar ga ƙungiyar da za ta iya kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Bayani na gaskiya shine har yanzu Manchester United tana dakon cewa dole sai ta ci fanar da Van der Beek kafin ta kawo Sofyan Amrabat, amma hakan bai hana ta shiga tattauna da Fiorentina ba kai tsaye dan ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Bayanan sun nuna cewa United ta miƙa tayi ma a halin yanzu na aro, tana buƙatar Sofyan Amrabat a matsayin aro na kakan wasa guda, amma ƙungiyar ta Fiorentina ta yi watsi da shi, wanda wasu bayanai da suka fito daga baya ma su nuna cewa babu gaskiya wannan labarin da ya nuna cewa ƙungiyar ta Manchester United ta yi tayin kuɗi wa ƙungiyar ta Fiorentina na wato fam miliyan 2 na aro wa ɗan wasa Sofyan Amrabat zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa, inda United ɗin take sa ran cewa za ta biya fam miliyan 1 yanzu ta kuma biya fam miliyan 1 a watan Janairu dan ganin ɗan wasa Sofyan Amrabat ya zama mallakinta a matsayin aro zuwa ƙarshen kakan wasa. Fabrizio Romano ya bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United abin da take kallo a halin yanzu shine ta tattauna ne da Fiorentina, kuma za ta miƙa tayi nan ba da jimawa ba na ganin ta kammala ɗaukan Sofyan Amrabat ya zama mallakinta. Gravenberch yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da Manchester United take kallo, amma hankalin ta fi karkata ga Sofyan Amrabat, shi yasa a halin yanzu take iya ƙoƙarin ta na ganin ta ce fano ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Morocco. Dole na san akwai bayanai da za su biyo baya dangane da wannan al'amari na Sofyan Amrabat a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a filin wasa na Old Trafford ɗin, amma mu dangana mu ɗan raba kafa kafin mu dawo mu karkare a Manchester United ɗin, mu dubi Liverpool, wanda mun yi maganar ɗan wasa da take tattauna da Bayern Munich a halin yanzu, Sofyan Amrabat, da take wato ɗan wasa Ryan Gravenberch kai afwan, wadda take yunƙurin cefanowa. Yarjejeniya an bayyana cewa ta kulli tsakanin Liverpool da Gravenberch. Abin da ya rage shine yarjejeniya ta kulli tsakanin Liverpool da Bayern Munich don ganin ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Bayanan da sun nuna cewa ɗan wasa Ryan Gravenberch ya riga furtawa bayan cewa yana son dangana ƙasar Ingila, inda tuni dai bayanan suka nuna cewar fam miliyan 30 shine abin da ƙungiyar ta bayan take buƙata don ganin ta ce fanar da ɗan wasa Ryan Gravenberch ya zama mallakin kowace ƙungiya ce a halin yanzu da take buƙatar ɗaukar sa a daidai wannan gabar. Kazalika a filin wasa na Manchester United din, idan muka karkare ta baki ɗaya nan, bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester United za ta yi yunƙurin ƙaro sabon ɗan wasan gaba don ganin ta mai gurbin Mason Greenwood a cikin tawagar. Wannan ma dai bayani ne kawai. Ƙungiyar da ba ta iya ɗaukan ɗan wasa ma a hukumance tana ta yin ƙananan kuɗi fan miliyan 2, fan miliyan 3, wani ɗan wasan gaba za ta yi ɗauko a halin yanzu? Da je ƙaramin ƙungiyarta, na ga suna da wani matashin ɗan wasa wanda yake yanka mutane kaman menene zan ce maka, kamar Messi, ya saka shi kawai ya zo ya ci gaba da murza musu leda. Amma United ba su da wani kuɗin kirki a magana ta gaskiya. Da yau a ce maka wannan, gobe a ce ma wancan. Sun ma yi ƙoƙari ma da suka ɗauki 'yan wasa uku gaskiya. Ban yi tunanin ma za su iya ɗaukan 'yan wasa har uku a wannan kasuwan ba gaskiya. Kuma gashi suna ƙoƙarin ƙara da Sofyan Amrabat. To za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a daidai wannan lokaci wa Manchester United, ko za ta ce fano sabon dan wasan gaban ko ba za ta iya ba. Amma dai bayani na gaskiya shine ba ta da lokaci ko kaɗan. A Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa wataƙila ɗan wasa Muhammad Salah na iya barin Liverpool a wannan mako da muke ciki kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasa. Kasan kasuwar yankin ƙasar Saudi Arabia har 20 ga watan Satumba. Aiki a gaban Liverpool a daidai wannan lokaci na ganin ta ci gaba da ajiye Mo Salah. Dan gaskiya irin kuɗin da ake yunkurin kawo wannan ɗan wasa da ita ma karan kanta Liverpool ɗin, wani kuɗin fa ka san idan aka biya shi kowaye ne sai ka tunani bi kafin ka yanke hukunci dangane da wannan tayi. Za dai mu jira mu ga al'amarin Muhammad Salah da zai kasance tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Ficewar Ryan Gravenberch zai da ba da dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta yi yunkurin ɗauko ɗan wasa João Palhinha da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Ai magoya bayan Arsenal sun san shi. Wanda ya zira ƙwallo a minti na 88 ɗin nan shine ɗan wasan da Bayern take son ɗaukowa dan ganin ya maye gurbin Gravenberch a cikin tawagarta. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci tana shirin yin tayin fam miliyan 60 dan ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma Fulham tana buƙatar fam miliyan 80 ne dan ganin ta ce fanar da ɗan wasa João Palhinha a daidai wannan lokaci. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayern Munich Thomas Tuchel shine ɗan wasan da yake matuƙar buƙatar Palhinha a ƙungiyar saboda yana son salon wasa da ɗan wasan ke takawa. Amma dai bayanan su nuna cewar ana nan ana tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu dan ganin ɗan wasan na zama mallakin ƙungiyar ta Bayern Munich. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves an bayyana cewar ta amince da tayin fam miliyan 60 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Matheus Nunes. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Nunes ana sa ran nan ba da jima'a ba zai dangana birnin Manchester Ya gwajin lafiya kuma ya zama mallakin ƙungiyar ta Manchester City. Bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniya ta kulli tsakanin ɓangarorin guda biyu, City da Wolves. Abin da ya rige kawai shine tabbata a hukumance cewar Nunez ya zama mallakin ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda ko shakka babu wannan dan wasa zai kawo ci gaba a cikin tsakiyar fili na ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain, wanda take dakon kammala ɗaukan dan wasa Randal Kolo Muani, an bayyana cewar dan wasan fa halin yanzu yana birnin Paris ta ƙasar Faransa ma. Abin da yake dako kawai shine yarjejeniya ta kulle tsakanin ƙungiyar ta Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Eintracht Frankfurt, ƙungiyar da take da mallakin sa halin yanzu, dan ganin ya kammala sau shiga zuwa ƙungiyar. Ka san yanzu an kai matakin mintin ƙarshe, idan har dan wasa baya matakin da ya dace na sabuwar ƙungiya da ke son koma, akwai matsala. Ba zan manta ba a shekarun baya David de Gea ma irin wannan idan gana birnin Madrid ya zaman sa duka dai dan in yarjejeniya ta kullu tsakanin United da Real Madrid ya sau shiƙa idan gana birnin Madrid din, ya dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, ya kuma sanya hannu akan kontraginsa. Amma a nan United sun yi tsiyansu sun ajiye David da ya gashi a ƙarshe su zo sun wulaƙanta shi. Za dai mu jira mu ga al'amarin Randal Kolo Muani yadda zai kasance. A Chelsea ma bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniya ta kulle tsakanin Chelsea da City dan ganin ƙungiyar ta Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan wasa Cole Palmer. Bayanan dai sun tabbatar da cewa Cole Palmer ɗan wasa ne wanda a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take yunƙurin kammala ɗauka, kuma ana sa ran komai zai kammala nan da wani ɗan lokaci. Shi ma dai a ƙarshe ɗan wasa Eden Hazard, tsohon ɗan wasan Real Madrid, an bayyana cewa ba shi da wani ƙwarin gwiwa, ba shi da wani ƙarfi da ake tunanin zai iya ci gaba da murzali da a halin yanzu. Da duka bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa akwai tayi da aka masa daga yankin ƙasar Saudi Arabia, gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka, ƙasar Faransa, ƙasar Ingila ma a wani mataki, har ma da ƙasar Scotland. Duka ɗan wasan yayi watsi da wannan tayi kawai saboda yana so ya jingine takalmansa na murzali da. Bayanai sun tabbatar da cewa har da Inter Miami ma duk sun masa tayi, amma ɗan wasan ya ki amincewa. Eden Hazard dai bisa ga dukkan alamu kawai lokaci rage kafin mu samu tabbacin jingine takalmansa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin dan wasan yadda zai kasance a daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.